الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ما لن يتي فإن قيل فهل هم مكلفون على الوجه الذي كلفنا نحن به أم على وجه آخر؟ إذن أكتي shin su ma aljanu an ɗora musu wannan haƙuri a irin yanayin da aka ɗora mana mu ma, ko kuma a bisa wani yanayi daban? To ba yanayin ɗaya ba ne, su akwai yadda za su yi nasu. Kila sai ya ce, sai aka ce, wato ansa ga wannan tambaya, ma kana min lawazimin nufusi kal hubbi wal bughdi wal imani wat tasdiqi wal muwalati wal mu'adati fa nahnu wa hum mustawuna fihi. Mala ya ce duk abin da ke da alaka da zukata, duk wani abin da aka ɗora mana mu mutane wanda yake da alaƙa da bautar Allah ta zuci, kamar so, kamar ƙi, kamar imani, kamar gaskatawa, kamar soyayya, gina soyayya ko ƙiyayya, waɗannan duka wasu abubuwa da suka shafi zuciya. Ka so Allah, ka so manzannin Allah, ka so littattafan Allah, ka so addinin Allah, ka fifita waɗannan akan duka wani abin da kake so na duniya. Yadda aka umarce mu da wannan, su ma aljanu haka umarce su da shi, su so Allah da manzansa fiye da yadda suke son iyayensu da 'ya'yansu da matansu da dukiyarsu. Hakanan al-bughd, su ƙi abin da Allah yake ƙi, su ƙi abin da manzansa yake ƙi, su ƙi abin da ya saba wa addinin Allah, kamar yadda aka ɗora mana mu ma mu ƙi irin abin da Allah yake ƙi da manzansa da addininsa. Wal iman, abin da aka ɗora mana da imani, mu yi imani da samuwar Allah da samuwar mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da ranar lahira da ƙaddara mai kyau kuma da kyau, su ma haka aka ɗora musu su yi wannan imanin. Kamar da aka ɗora mana mu gaskata dukkan abin da annabawa suka zo da shi na littattafan Allah da maganganun da suka bari wanda suka samu daga Allah, to haka su ma aka ɗora musu su gaskata abin da annabawa suka ba da labari da shi. Wal muwalati, su waɗanda suke muminai masu san Allah su so su. Wal mu'adati, su ƙi waɗanda Allah ya ce su ƙi su, wanda ba sa san Allah, ba sa san manzannin Allah. To kaga duk waɗannan abubuwa ne, ibadu ne wanda suke da alaƙa da zukata. To da mu da su daidai wa daida muke a nan. Fa nahnu wa hum mustawuna fihi, da mu da su daidai muke a nan, ba wani saɓani, yadda aka ce mu yi haka aka ce su yi. Wa ma kana min lawazimil abdani, amma abubuwan da suke da alaƙa da gangar jiki, wanda da gangar jiki ake yin su, to an sani gangar jikinmu daban da irin tasu. Mu an yi mu da taɓo, su an yi su da wuta. Saboda haka abinda taɓo yake yi ba shi lalle wuta za ta yi ba, abinda ya dace da taɓo ba shi zai dace da wuta ba. Saboda haka su ma idan an shar'anta musu wannan abun, to za a shar'anta musu irin wanda ya dace da ɗabi'ar halittarsu. Ba lalle mu sani ba, ba kuma a ɗora mana sai mun sani ba. Dan kakka ce mun to ya suke yi. Yace ka ghuslil janabati, kamar wankan janaba, wa ghuslul a'dha'i fil wudu'i wal istinja'i, da wanke gabobi wajen alwala da tsarki. Yace to su da wuta aka yi su, ruwa da wuta ku ba su haɗuwa, to ya suke wanka? Wani ya tutse kan ce sai kai masa bayani yadda aljani yake wankan janaba, wai ko aljana take wankan haila. Kaga ba a kallafa mana sanin wannan ba, amma dai mun san cewa Allah ya kallafa musu su ma su yi ibada. Yaya tasu ibada za ta kasance a irin wannan? Allah ya bar wa kansa sani. Allah ya ce babu wani abu a sama da ƙasa face yana sujjada ga Allah. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Babu wani abu da ka sani face yana tasbihi ga Allah, amma ba ma fahimtar tasbihin su. Rashin fahimtar tasbihin su ba zai sa mu ƙaryata suna yin tasbihi ba. A wannan ginshiki da yake gabanka da fankokin nan da ƙwayaye da duk suna tasbihi a yadda Allah ya ce, duk suna yin tasbihi.
Wannan kyamarar da wannan fitilar duk suna tasbihi. Wannan duk wani abu da kaga in min shay'in, duk wani abu, littafin da yake hannunka, wayar da kake mammatsawa ɗin nan tana tasbihi, amma ba lalle ka gane ba. Walakin la tafqahuna tasbihahu, amma ba ku fahimtar ya suke yin tasbihi. Saboda haka su tasbihi bi hasabihim, wanda ya dace da su, yadda ya dace da halittarsu. To shi ne ya ce ka ghuslil janabati wa ghuslil a'dha'i fil wudu'i wal istinja'i wal khitani, da kaciya shayi, wa ghuslil haidi, da wankan al'ada na mace, wa nahwi zalika, da ire-iren wannan. Fala yajibu musawatuhum lana fi kayfiyatihi, ba wajibi ba ne mu zama daidai wa daida da su a wajen yadda ake yin sa. Wa in ta'allaqa dhalika bihim ala wajhin yunasibu khalqahum wa hay'atihim, koda kuwa ya rataya a wuyansu, koda kuwa ya rataya a wuyansu a bisa yanayin da ya dace da halittarsu da kuma yanayinsu, a bisa yanayin da ya dace da halittarsu da ainihin sifofinsu. Saboda haka su ma aljanu an ɗora musu ayyuka na ibada, inda aka umarce su su yi wasu abubuwa, aka hana su wasu abubuwa. Ya suke yi, ya suke yi, wannan kuma ba dole ne mu yi daidai da su ba a yadda mu muke yi.
Fa in qil fa hal tusharikuna al mala'ikatu fi shay'in min aqsami sabr? Qil al mala'ikatu lam yubtalu bi hawan yuharibu uqulahum wa ma'arifahum, bal al ibadatu wa ta'atu lahum kan nafsi lana, فلا يتصور في حقهم الصبر الذي حقيقته ثبات بائث العقل والدين في مقابلة بائث الشهوة والهوى، وإن كان لهم صبر يليق بهم، وهو ثباتهم وإقامتهم على ما خلقوا له من غير منازعة هوى أو شهوة أو طبع. فالإنسان منا إذا غلب صبره بائث الهوى والشهوة التحق بالملائكة، وإن غلب بائث الهوى والشهوة صبره التحق بالشياطين، وإن غلب بائث طبعه من الأكل والشرب والجماع صبره التحق بالبهائم. قال قتادة: خلق الله سبحانه الملائكة عقولا بلا شهوات، وخلق البهائم شهوات بلا عقول، وخلق الإنسان وجعل له عقلا وشهوة، فمن غلب عقله شهوته فهو مع الملائكة، ومن غلبت شهوته عقله فهو كالبهائم. ولما خلق الإنسان في ابتداء أمره ناقصا لم تخلق فيه إلا شهوة الغذاء الذي هو محتاج إليه، فصبره في هذه الحال بمنزلة صبر البهائم، وليس له قبل تمييزه قوة صبر الاختيار، فإذا ظهرت فيه شهوة اللعب استعد لقوة الصبر الاختياري على ضعفها فيه، فإذا تعلقت به شهوة النكاح ظهرت فيه قوة الصبر، فإذا تحرك سلطان العقل وكوي أؤين بجيش الصبر، ولكن هذا السلطان وجنده لا يستقلان بمقاومة سلطان الهوى وجنده، فإن إشراك نور الهداية يلوح عليه عند أول سن تمييز وينمو على التدريج إلى سن البلوغ، قاصرة غير مستقلة بإدراك مسالك الآخرة ومضارها، بل غايته تعلقها ببعض مسالك الدنيا ومفاسدها. فإذا طلعت عليه شمس النبوة والرسالة وأشرك عليه نورها رأى في ضوئها تفاصيل مسالك الدارين ومفاسدهما، فتلمح العواقب ولبس لعمة الحرب وأخذ أنواع الأسلحة، ووقع في حرمة الحرب بين داء الطبع والهوى وداء العقل والهدى. والمنصور من نصره الله، والمخذول من خذله الله، ولا تدع الحرب أوزارها حتى ينزل في إحدى المنزلتين ويسير إلى ما خلق له من الدارين.
Sannan malam ya sake kawo wata tambaya game da wannan nau'uka na haƙuri ko kashe-kashen haƙuri. Ya ce, fahal tusharikuna al-mala'ikatu fi shay'in min aqsamis sabr? Ya gama magana akan aljanu cewa su ma suna tarayya da mu a cikin irin wannan haƙuri. To mala'iku fa, su ma suna tarayya da mu a cikin irin wannan nau'uka na haƙuri? Shine sai malam ya ce ƙila, ansa a nan almala'ikatu lam yubtalu bi hawan yuharibu uqulahum wa ma'arifahum. Mala'iku ba a jarrabe su da san zuciya ba, san zuciya da za ta yi yaƙin hankulansu da ilimin da Allah ya ba su. Bal al-ibadatu wat ta'atu lahum kan nafasi lana. Su ibada a wajensu da da'a ga Allah subhanahu wata'ala kamar numfashi ne a wajenmu. Yadda ka san kana da buƙatar numfashi, haka suke jin buƙatar ibadar Allah da yi masa da'a. Yadda ka san ba za ka iya haƙuri ba, baka numfasa ba, to haka nan su ma ba za su yi haƙuri ba, za su bauta Allah ba. Fala yutasawwaru fi haqqihim as-sabr alladhi haqiqatuhu thabatu ba'ith al-aqli wad-din fi muqabalati ba'ith ash-shahwati wal-hawa. Don haka su a tattare da su ba a fahimtar wani abu sunan shi haƙuri wanda haƙiƙaninsa mu a wurinmu shine dalili na hankali da na addini ya jajirce ya jure a gaban wajen fafata da dalili na sha'awa da na san zuciya. Ba'is shine motive, abin da ke tunkuɗa ka kai abu. Su ba su da shi wannan, ballantana a yi batun haƙuri irin wanda mu muke magana a kansa. Mun ce haƙuri, ka danna zuciyarka, ka hana ta yin abin da san zuciyarka yake so, shi ne haƙuri. To su ba su da san zuciya, ba su da wata sha'awa da har za a ce sha'awa ce da ta saba wa dokar Allah, ballantana a ce su yi haƙuri don Allah ka su yi, ba su da ita. A nan za mu ga Ibn al-Qayyim yana magana akan haƙuri wanda mutum ya dage ya ga cewa ya yi aiki da hankalinsa, ba ya aiki da abin da zuciyarsa take riya masa ba. Abin da hankalin yake gaya masa ya yi rinjaye akan abin da san zuciyarsa yake gaya masa. Wannan shine haƙuri. Yayin da mutum ya cimma wannan, to ya samu haƙuri. Yayin da ya bari zuciyarsa, san zuciyarsa ya rinjaye shi, ya rinjaye hankalinsa, ya yi abin da ya saba wa abin da hankalinsa yake gaya masa, to a nan alama ce ta rashin haƙuri, rashin shaidan ya yi nasara a kansa. Allah subhanahu wata'ala ya ba wa ɗan adam hankali, ya ba shi hankali. Hankali wani abu ne wanda yake ba shi da matsala ko kaɗan a tare da shi. Hankali baya tare da matsala. Kamar linzami ne na zuciya, hankali shi yake wa zuciya linzami. Irin ka san abin hawa wanda raƙumi, abin nan, doki ko jaki ko raƙumi, ana sa masa linzami, yana tafiya an so tsayuwarsa a ja ya tsaya. To hankali linzami yake wa zuciya, yake wa annafs. Annafs tana da sha'awat, tana da shahawat, tana da shahawat. Shahawat akwai shahawat sahiha, sha'awa wacce take ɗabi'a ce da Allah ya halicci kowane ɗan adam da ita. Sha'awar in ya ji yunwa ya ci, ko bai ji yunwa ba kwalama ta sa ya ci, wannan sha'awa ce. Yana da sha'awar ya sha in ya ji kishi, ko ya ga wani abu da ya masa daɗi ya ɗauka ya sha, sha'awa ce. Yana da sha'awar ya samu ‘yanci, yana da sha'awar ya yi magana, yana da sha'awar ya saurara in ana faɗa. Wannan duk sha'awa ce da take da alaƙa da zuciyarsa. Haka ne, yana da sha'awar ya yi aure. Waɗannan duk shahawat ne wanda suna daga cikin gara'is ƙaba'i na ɗan adam. Allah ya riga ya gina ɗan adam da su, to amma ya sa musu iyaka.
Bai sakan ma ɗan adam wato zuciyar linzami ta yi duk abin da take so ba cikin waɗannan abubuwa. Ci da sha, aka ce ka ci halal, ka sha halal, kakka ci haram, ko da zuciyarka tana so kakka taɓa. Ɗabi'a ce ta kaci, to sai aka halatta maka. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. An baka dokar, an baka damar ka ci saboda ɗabi'a ce, amma kakka wuce iyaka. In ka wuce iyaka kuma ka fita daga hududin inda shari'a ta aje ka. Yasa Allah ce ladina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am wan naru maswan lahum. Shin da dabba take yi, ciye-ciyen da take yi, ba shi da hudud. Duk abin da ta gani tana so kawai za ta ci, ba maganar ya halatta ko bai halatta ba, na ta an mata izini ba ai mata izini ba. To kafiri wanda ba abin dokar Allah, shi haka rayuwarsa take, zai biya wa zuciyarsa abin da take so kawai. Yasa Allah ya ce kamar yadda dabbobi suke ci. An fahimta? Saboda haka ita zuciya tana da sha'awa. Sha'awar nan akwai ta sahihiya, amma kuma idan hankali bai mata linzami ba, to tana iya wucewa ta kai ga abin da Allah ya hana mata. Mutum yana da matarsa ta aure amma ya tafi ya zina. Kaga Allah ya bashi yadda zai biya sha'awarsa, amma ya ƙetare zuwa haramu. To shi hankali amfaninsa ga ɗan adam shine ya riƙa yi wa zuciya linzami, ya yi mata linzami ta fuskar nau'in abin da za ta yi amfani da shi na sha'awarta, abin da take sha'awa. To ya yi mata linzami ya ce to abu kaza abu kaza shi Allah ya halatta miki, wanda a bisa halittar da Allah ya yi miki wannan abin ya ishi ya biya miki sha'awarki. Domin hankali ba zai hana zuciya gaba ɗaya sha'awarta ba, don in ya haka to kuma zai cutar da ita. Yasa ɗan adam ba a hana shi ya ci ba, ba a hana shi ya sha ba, ba a hana shi ya mallaki abin hawa ba, ba a hana shi ya aure ba, a hana shi ya saurara ba, a hana shi ya magana ba, ba a hana mishi yanci ba. Amma kuma an sa masa iyaka. Ba a yarda ba dan kawai ya ci abinci ya cuci wani. Shi ma wani ɗin nan ai mutum ne, dan me zai cutar da shi? Shi in kowa zai haka an koma kamar dabba kenan. To shi hankali yakan iya zama mai ƙarfi ta yadda koyaushe zuciyar da zai iya mata linzami, zai iya zama ko mai rauni, tafi ƙarfinsa ko ta yaudare shi ma. Ta ina take yaudararsa? Ta hanyar ta ƙawata masa abu mara kyau sai ya gan shi mai kyau, saboda shi a ɗabi'arsa ɗabi'a ce mai kyau, yana tare da abu mai kyau. To sai zuciya ta ƙawata wa rai abinda take so. Bal sawwalat lakum anfusukum amra, zuciyarku ce ta ƙawata muku. Ta yaya hankali yake samun ƙarfinsa? Hankali yana samun ƙarfinsa daga shekaru. Shi yasa hankalin babba baya daidai da hankalin yaro ƙarami. Yana shekaru hankalinsa yana ƙara cika. Sannan da gogayya da shige da fice da mu'amala da mutane da faɗi tashi yana ƙara sa hankali ya samu gogewa, ya samu ma'arifa, ya samu khibra. Wannan khibrar da zai samu za ta ƙara masa ƙarfi ne wajen yi wa zuciyarsa linzami akan abin da take so ta yi na sha'awarta. An fahimci wannan? Saboda haka ma'arifa da khibra duk suna ƙarawa hankali. Shi yasa abin da mutum zai yi yana yaro, in ya girma in aka gaya masa sai shi ma abin ya bashi dariya, saboda tunani bai zo masa ba a lokacin. Bahaushe yana cewa abin da babba ya hango, yaro ko ya hau da ba zai gano shi ba, saboda hankalinsa ya fi cika wannan shekaru. Sannan babban abin da kuma yake cika masa hankali fiye da haka, ya sa hankalin ya yi ƙarfi, shine sanin wahayin da Allah ya yi wa annabawansa.
Da zama yana da ilimi na addini, ya san abin da Allah yake faɗa, ya san abin da Allah ya yi umarni da shi da abin da Allah ya hana. Sanin shari'a yana ƙarawa hankali ƙarfi wanda zai iya fuskantar son zuciya kuma ya galaba a kanta. To gwargwadon yadda wannan ma'arifa da wannan ilimi suka yi rauni tattare da hankali, gwargwadon yadda ita kuma zuciya wani lokaci za ta yi galaba a kansa. An gane? Sai ka ga mutum gashi kamar mutum a ce kai ga ka da hankalinka, da hankalinka amma ka yi kaza, ka yi kaza. Wato ana mamakin ya aka yi zuciyarsa ta rinjaye hankalinsa. To in ka bibiya sai ka samu ko ɗan shaye-shaye ne, kaga ya lalata hankalin. Ko ka samu wato kifaffen jahili ne, bai baya fahimta komai. Ko ka samu yaro ne kankani, shekarar ka nawa ce? Shekara ta 20, shekara ta 25, yaro ne ƙarami. Saboda haka hankalin nashi bai gama cika ba. A nan za mu ga yadda Ibn al-Qayyim ya dasa mana abin. Na yi wannan bayani ne don ku fahimci ya abin yake. Hankali yana yi wa zukata linzami daga soye-soyen su, sha'awa-sha'awacensu, ta fuskar abin da za su ɗauka su yi amfani da shi, ta fuskar lokaci, lokacin da ya dace su yi amfani da abin. Don ba kowane abu ba ne zuciyarka take so za ka bar ta ta yi shi a kowane lokaci. Yanzu za ka ga cewa kana son cin abinci, ba za ka zo kana ba haya ba kana cin abinci. Da wannan bai dace da kai ba. Ba za ka zo babban mutum ba ya fito tsaye yana cin abinci cikin jama'a, ko ya je tsakiyar kasuwa babban mutum, ko a ce sarkin gari a ganshi a tsakiyar kasuwa an zuba masa wake da shinkafa yana ci. Saboda haka ko yana son wake da shinkafar ya ganshi a tsakiyar kasuwa ana rabawa, hankalinsa zai gaya masa wannan ba gurin cin, ba lokacin ka bane. Da gwargwadon abin da mutum zai ci, aka bar shi abin nan za su iya wuce iyaka, gwargwadon meye ya kamata ka yi. Zaka kakka wuce iyaka, wa kulu washrabu wala tusrif, kakku wuce iyaka. To duk hankali yana sa wa zuciya wannan linzamin, ba zai hana ta abin da take sha'awa ba, amma kuma zai bata ta yi abin da ta ga dama ba. To shine yace to su mala'iku asali ba su da sha'awa, sha'awace sha'awace irin namu, sannan ba su da san zuciya. Shi san zuciya wani abu ne wanda kwata-kwata ba a san a same shi tare da mutum. Hawa, an gane, ba a san a same shi tare da mutum. Sha'awa wannan akwai ta tare da ɗan adam, amma kuma tana da iyaka, tana da linzami da aka yi mata, tana da hudud. To shine malam yace su mala'iku ba su da wannan. Wa in kana lahum sabrun yaliqu bihim, duk da suna da haƙurin da ya dace da su. Wa huwa thabatuhum, shine jajircewarsu, wa iqamatuhum ala ma khuliqu lahu, da tsayawarsu akan abin da aka halicce su dan shi, min ghairi munaza'ati hawan aw shahawatin aw taba, ba tare da san zuciya ko sha'awa ko ɗabi'a tana fusgar su ba. San zuciya, sha'awa, ɗabi'a. Shi at-tab'u a baya can mun yi magana akan at-tab'u, ɗabi'a, abu kana yin sa yau da gobe zai zama ɗabi'a, zai zama sajiya. Abinda ka saba yin shi yau da gobe zai zama sajiya. Sha'awa, abinda kake so ranka take so, abinda ranka take so sha'awa ce. Haka nan hawa, wani abu da yake ya karkace wa daidai kuma zuciyarka tana son shi. To su ba su da wannan, ballantana har su tsaya suna kokawa da yadda za su rinjayi wannan. Fal insanu minna idza ghalaba sabruhu ba'ith al hawa, mutum dan adam daga cikin mu yayin da haƙurinsa ya fi ƙarfin dalili na shan zuciya wa shahawati ko dalili na sha'awa, iltahaqa bil mala'ika, to sai ya haɗe da mala'iku, anan ya shiga sahun mala'iku. Wa in ghalaba ba'ithul hawa wa shahawati sabrahu iltahaqa bis shayatin. Idan kuma dalilin san zuciya da sha'awa ya fi ƙarfin haƙurinsa, to sai ya haɗe da shaidanu. Wa in ghalabat ba'ithu tab'ihi, idan kuma dalilin ɗabi'a ta yau da gobe, min al'akli kamar na ci, wa shurbi da sha, wal jima'i da tarawa, ya gallabi sabrahu haƙurinsa, iltahaqa bil baha'imi, to sai ya zama ya haɗe da dabbobi.
Saboda haka wanda hankalinsa yake masa linzami daga abin da zuciyarsa take gaya masa ko sha'awa-sha'awan zuciyarsa, yake aje ta a daidai haddinta, baya barinta ta zarme, to wannan shine yake cikin sahun mala'iku. Amma wanda zai sakarwa zuciyarsa linzami, yayi abin da ta yi abin da ta ga dama, ya ba wa ransa abin da yake so, ce an masa tsara masa na sai ya ce kaga ni fa duk abin da nake so ba wanda ya sai hana ni. To wannan kawai ka riskar da shi da shaidanu. Ce duk abin da nake so, ma'ana zuciyarsa take so, ba wanda ya isa ya hana ni. To wannan zuciyar ta fi ƙarfin hankalinsa. Su ce ƙala Qatada Ibnu Da'amatu Sadusi, ɗaya daga cikin manyan malamai na tabi'ai, yake cewa khalaqa Allahu subhanahu al-mala'ikata uqulan bila shahawat. Allah ya halicce su masu cikakken hankali ba sha'awa. Wa khalaqa al-baha'ima shahawatin bila uqul. Ya halicci dabba da sha'awa amma ba hankali. Wa khalaqa al-insana, sai ya halicci ɗan adam, wa ja'ala lahu aqlan wa shahwa, amma ya sanya masa dubin, ya sa masa hankali, ya sa masa sha'awa. Ya sa masa sha'awa amma ya sa masa hankali da zai riƙa yi wa sha'awar sa linzami. In ya bar shi to zai zarme wajen sha'awa. Yace faman ghalaba aqluhu shahwatahu fa huwa ma'al mala'ika. Wanda hankalinsa yafi ƙarfin sha'awarsa, yake danna sha'awarsa, to wannan yana tare da mala'ika. Wa man ghalabat shahwatuhu aqluhu fa huwa kal baha'im. Wanda kuma hankalinsa yafi ƙarfin sha'awarsa tafi ƙarfin hankalinsa, to wannan yana tare da dabba. Da shi da dabba ba su da bambanci. To shine malam sai yake ƙara bayani, yace walamma khuliqa al-insanu fi ibtida'i amrihi naqisan, ay naqis al-aqli, lam tukhlaq fihi illa shahwatu al-ghidha alladhi huwa muhtajun ilayh. Yayin da aka halicci ɗan adam, wato farkon zuwan jariri duniya, hankalinsa babu ba abin nan. To sai zanto Allah bai sa masa wata sha'awa ba sai ta abincin da zai ci, wanda shi zai gina gidan abin nan ɗinsa. Saboda haka da ya faɗo zai fara ihu a bashi nono. Saboda wannan wani abu ne da yake sha'awa ce da ta shafi tsayuwar rayuwarsa, sai Allah ya sa masa wannan. An gane? Amma bai sa masa sauran sha'awa, ya sa masa san kuɗi, san dukiya, san ta ina wani jariri zai san ma da wani abu dukiya. Alladhi fa sabruhu fi hadhihi alhala bi manzilati sabr albaha'im. Haƙurinsa a irin wannan yanayi kamar haƙurin dabba ne. Yadda kaga dabba ita ma ai tana ci tana sha. Abin da yake kuluna wa yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am. Walaysa lahu qabla tamyizihi quwwatu as-sabr li-ikhtiyar. Kafin yayi wayo ya fara fahimtar abubuwa, ba shi da kuwa ƙarfi na haƙuri irin na zaɓi, ba shi da shi, ba shi da shi. Saboda in ya ji yunwa ya ta kuka ba shi abinci. Fa idza zaharat fihi shahwatu la'ib, idan sha'awar wasanni da cikin sha'awa da Allah ya rakkaba a jikin ɗan adam, idan sha'awar wasanni ta fara bayyana a tare da shi, ya fara son yin wasa, to anan ista'adda li quwwati as-sabr li ikhtiyari ala da'fiha fihi. To anan ya fara samun, kuma zai fara samun haƙuri na zaɓi, amma dai mai rauni. Yana son abin wasa zai nuna yana so, wataƙila aka lallashe shi kuma ya haƙura, amma fa ba kasafai yakan haƙura ba. Haƙurin yana da rauni, zai yi ta ihu sai an bashi, amma kuma da ƙarshe zai iya haƙuri. Kaga sabrul ikhtiyari ya fara samuwa tare da shi saboda wata sha'awa ta ƙara ta samu tare da shi. Fa idza ta'allaqat bihi shahwatun nikah, yayin da ya zama ya balaga, sha'awar aure nikah ta fara bayyana tare da shi, zaharat fihi quwwatu sabr. To anan shi ma as-sabru nafsani sai ya fara bayyana a kansa, sabr ikhtiyari, fara haƙuri shi ma na zaɓi har lokacin da Allah subhanahu wataala zai bashi aure. Fa idza taharraka sultanul aqli wa qawiya, idan sarautar hankali ta motsa kuma ta yi ƙarfi a tare da shi, U'ina bi jayshi sabri, sai kuma a taimaka ma wannan haƙurin, wannan hankalin da rundunar haƙuri. Walakin hadha sultana wa jundahu, sai dai wannan basaraken da kuma rundunarsa, la yastaqillani bi muqawamati sultanil hawa wa jundihi, ba za su iya fafatawa da sarautar san zuciya ko sarakin san zuciya da rundunarsa ba, su kaɗai ba za su iya fafatawa ba. Fa inna ishraqal nurul hidayati yaluhu alaihi inda awwal sinni tamyizi, to sai haskakawar hasken shiriya da fara bayyana gare shi lokacin farkon, wato farkon kaiwa shekara ta wayo, ya fara waye, ya fara wayewa, ya fara wayo, ya fara gane abubuwa. To a nan lokacin ne sai a fara koyar da shi dokokin shari'a. Abu kaza kyakkyawa ne, abu kaza ba kyau, ba kyau kana zagi mutane, ba kyau ka ɗauki abin da ba naka ba, ba kyau, ana nuna masa. Saboda haka kamar yadda muka faɗa da farko, shi hankali shi a karan kansa linzami ne, kuma abin da yake umarni shi mai kyau. Shi yasa Allah koyaushe yake ce afala ta'qilun, ba ku hankalta, saboda hankali ba zai ja ka abin da ba kyau ba. In kaga haka to zuciya ta yaudare shi, ta ƙawata masa wani abu, ya gan shi abin muna, ya gan shi kyakkyawa. Amma a ɗabi'ar hankali da Allah ya yi lafiyayye ne, shi yana je sa mutum ne akan hanya mai kyau. Shi yasa Allah ya sanya shi manatut taklif. Idan mutum ba shi da hankali ma ba a ɗora mishi komai a kansa na shari'a, saboda abin da zai masa, wato zai masa jagora babu shi a tare da shi. Saboda haka abin nan ƙarfin hankali ake fara samu, sannan kuma shari'a ita kuma sai ta zo ta haska masa, sai ta zo ta haska masa. Saboda in babu hasken shari'a to hasken hankali shi kaɗai ba zai isa ba, dole sai da hasken shari'a. Mutum da yadda yake gani da idansa tar, idan ka sa shi cikin duhu babu hasken rana, to wannan ganin nashi ba zai masa amfani ba. Gashi dai yana da ido, idan nan kuma na gani ne, amma idan yake yana cikin duhu to idan ba zai yi amfani ba. Amma da zarar ka fito da shi inda hasken rana yake, to idan zai yi amfani. To ido kamar hasken hankali ne, rana kuma kamar hasken shari'a ce. Hasken hankali ba zai yi amfani ba sai da ido, kamar yadda in babu idan ko an kai shi ranar ba za ta yi masa amfani ba, haka nan in babu hankali ko da shari'a za ta yi masa amfani ba, shi sa aka sauke masa shari'a. An fahimci wannan? Saboda haka da zarar hankalin nasa ya fara samuwa, ya fara abin nan, to sai kuma hasken shari'a ya fara haskaka masa yayin da ya fara girma. Wa yanmu ala tadrij ila sinnil bulugh, haka nan zai riƙa tafiya a hankali a hankali har ya kai shekarun balaga. Kama yabdu khaytul fajr, kamar dai yadda hasken alfijir yake farawa kaɗan kaɗan, thumma yatazayadu zuhuruhu, sannan ya ta bayyana, ya ta karuwa, ya ta karuwa har zuwa lokacin da kuma gari zai waye. Walakinnaha hidayatun qasira ghairu mustaqilla bi idraki masalih al-akhirah wa madarriha. Sai dai wannan hasken shiriya a nan yana nufin shiriya ta Ubangiji da yake sanya wa yaro. Khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada. Kowane abu Allah ya halicce shi, ya daidaita shi, kuma ya kaddara masa ko sannan ya shiryar da shi yadda ya shiryar da kowace halitta. Yaro tun ƙarami ya fara nuna masa abin da ya zama larura, kamar abin da zai sha na nonon mahaifiyarsa. To kuma yana fara hankali yana shigo masa, to kuma yana ƙara gane abubuwan da za su cutar da shi da wanda za su amfane shi. Saboda haka in ya taɓa wuta sau ɗaya ji zafi, to ba zai sake taɓa ta ba. Duk abin da ya taɓa shi ko ya yi amfani da cutar da shi, to ba zai guje masa. In ma ya ta ya gushe shi, to ba zai ƙara cakularta ba. Da farko wataƙila ya kama abin wasa, amma da zarar ta cakushe shi, to kuma daga ranar da inda ya ganta sai dai ya fita a guje. Haka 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 zai yi ta ganewa har abin ya cika. To shi ne ya ce to amma duk da haka wannan shiriya kauniya qadariya da Allah yake sa wasa shiriya amma ce, to wannan shiriyar qasiratun ghairu mustaqilla, takaitacciya ce, takaitacciya ce, ghairu mustaqillatin bi idraki masalih al-akhirati wa madariha.
Ita kadai wannan shiriya ba za ta sa ya riski abin da yake maslaha ta lahira da abin da yake zai amfane shi a lahira ko zai cutar da shi ba, ba zai iya sani ba. Bal ghayatuha ta'alluquha bi ba'd masalih ad-dunya wa mafasidiha. Gayar matuƙar wato makurar wannan shiriyar da zai samu shine ta nuna masa abin da yake maslaharsa ta duniya ko abin da zai cutar da shi. Saboda haka zai iya gane abubuwa da suke na amfaninsa, zai kuma iya gane abubuwan da za su cutar da shi, amma ba zai iya sanin me zai yi ya samu yardar Allah a lahira ba, me kuma zai yi Allah ya fushi da shi ya cuta a lahira ba, ba zai kai ga sanin wannan ba da wannan hankalin shi kadai. Fa idza talat alaihi shamsun nubuwa, to idan hasken rana ya fito masa, war risa hasken annabta ya fito masa, ko ranar annabta ta fito masa, war risalati da sako na ma'aiki, wa ashraka alaihi nuruha, haskenta ya haskaka shi, ra'a fi dawiha tafasil masalihid darain, to a cikin wannan hasken zai ga bayanin maslahar ta duniya da ta lahira daki-daki, wa mafasidahuma, da abin da suke yake cutarwa ya ga bayanan su daki-daki. Fatalan mahal awaqib, to sai ya hango aqiba, sai ya hango ƙarshen al'amari. Wannan shine bambancin aiki da hankali da kuma aiki da zuciya. Shi hankali, kamar yadda muka ce, yana ƙara ƙarfi ne da tajriba, da sanin yau da gobe, da gogayya, da sanin al'amura na rayuwa. Hankali yana ƙara ƙarfi. Don haka shi hankali koyaushe yana hango aƙiba, yana hango ƙarshen abu mai zai haifar. Hankali ne yake wannan. Amma ita zuciya sha'awar da take gabanta kawai take so a biya mata. An fahimta? Saboda haka mai hankali kullum yana daga cikin abin da hankali yake yi wa zuciya wa'azi da shi akan ta haƙura da abin da take so, gaya mata irin abin da take so ɗin zai haifar mata nan gaba. Zai gaya masa awaki, abin nan da kike so ki yi, a yadda na sani a rayuwar yau da gobe zai iya haifar miki da abu kaza. Saboda ita rayuwa al'ahdath abubuwa ne suke faruwa da sababbinsu da natijarsu. Duk sababi zai bayar da natija ne ɗaya. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Haka rayuwar take iri ɗaya ce. Abinda wasu suka yi ya haifar musu da to wasu ma suka yi irin wannan zai haifar musu da irin wannan. Shi yasa Allah ce fa'tabiru ya ulil absar. Ko masu basira, masu hankali, ku lura ku ɗau izina. Haka Allah yake ba da labarin annabawa dan su zama ibra. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. A tarihin annabawa da al'ummomin da suka wuce da Allah ya baku, Allah ya ce akwai ibra, akwai izina ga masu hankali. Saboda shi hankali kullum shi yake hango aƙibar abu, amma zuciya abin da take so so take yi ta cimma bukatarta, sannan bukatarta ba ta da iyaka. Abinda zuciya take so na sha'awa baya da iyaka, sai dai hankali ya mata iyaka da shari'a. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa law kana libni adama wadiyan min zahabin labtagha lahumu thalithan wala yamla'u jawfa ibn adam illa turab. Da dan adam zai zanto yana da kwazazzabo ko kwari cike da zinari nashi ne, sai ya je yana son na biyu. Na ɗayan nan ko da kuwa zai gama rayuwarsa a duniya bai kashe wannan ba, amma sai ya je yana son na biyu. In ya samu na biyun sai ya je yana son na uku. Ba iya nan abin ya tsaya ba. Annabi da ya faɗi iya na uku bai ƙara na huɗu ba, bai ƙara na biyar ba, amma haka ɗan adam yake kuma. Nan ya baka misali ne, in yana da na ɗaya to zai so na biyu, in yana da na biyu zai so na uku, yana da na uku zai so na huɗu, in yana da na huɗu zai so na biyar. Shi yasa a ƙarshe annabi ce wala yamna'u jawfa ibn adam illa turab. Ba abin da zai cika cikin ɗan adam sai ƙasa, ma'ana sai mutuwa. Ita ce kawai za ta yanke masa buri, ita ce kaɗai za ta yanke masa buri. Saboda ita shahawatun nafs ba ta da hudud, ba ta da iyaka. Hankali da shari'a su suke mata iyaka. An fahimci wannan karatu? To shi yasa yake cewa fa idza tala'at alaihi shamsun nubuwa war risalati wa ashraqa alaihi nuruha Ra'a fi daw'iha tafasil masalih ad-darain wa mafasidahuma fatalammaha al-awaqiba, sai ya hango ƙarshen al'amari ya yake kasancewa. Wala bisa la'matal harbi, to sai ya sa kayan yaƙi yadda zai kare kansa. Wa akhadha anwa' al-asliha, ya ɗauki dukkan makaman da za su yi amfani a wannan yaƙin. Wa waqa'a fi hawmati al-harbi bayna da'i at-tab'i wal hawa wa da'i al-aqli wal huda, sai ya shiga fagen gwagwarmaya, fagen daga, fagen yaƙi tsakanin abin da ɗabi'a da son zuciya suke kiransa gare shi da abin da hankali da shari'a kuma suke kira. Saboda haka yana tsakiya ga abin da hankalinsa yake gaya masa da shiriyar da Allah ya saukar da wannan ba suke cewa gashi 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 gashi, a hankalci abin nan ba dace, a shari'ance ba daidai ba ne. Nan kuma ga abin da ɗabi'arsa da sha'awarsa su kuma suke gaya masa, abin nan ka tashi ka yi, ka kwato wa kanka yanci, ka kwato wa kanka kaza, kana buƙatar kaza, kana buƙatar kaza. Sha'awar ci da sha da yanci da magana, duk waɗannan da sauraro, duk waɗannan abubuwa ne na buƙatar ɗan adam, na'am, amma suna da hudud. Ba koyaushe kake son yin magana ya dace kai magana ba. Akwai abin da aka yadda ka saurara, akwai abin da ba a yadda ba ka saurare shi. Wal mansuru man nasarahu Allah, ya ce to wanda yake mai cin nasara shine wanda Allah ya bashi nasara. Wal makhzulu man khadalahu Allah, tababbe kuma shine wanda Allah ya tabar da shi. Wala tada'u al harbu awzaraha, yaqi ba zai lafa ba hatta yanzila fi ihda al manzilatayn. Haka dan adam zai yi ta fama tsakankanin abin da hankalinsa da shari'a suke gaya masa da abin da san zuciyarsa yake gaya masa. Haka zai su yi ta fafatawa har lokacin da yaƙi ba zai lafa ba, har lokacin da zai sauka ɗaya daga cikin masaukansa biyu. Wa yasira ila ma khuliqa lahu min ad-darain, ya kai zuwa ga abin da aka halicce shi domin sa na gidajen nan guda biyu, aljanna ko wuta. Saboda rayuwar ɗan adam duka a haka take tafiya, a cikin irin wannan gwagwarmaya tsakanin abin da hankali da shari'a suke cewa ɗan adam kai da abin da kuma san zuciya da sha'awa suke cewa ɗan adam kai. To haka za a yi ta fafatawa, wanda hankalinsa da shari'a suka rinjaye wannan, to shine zai samu rabo, babban rabo. Qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Law kunna nasma'u, mene nasma'u? Suna jin wahayi, suna jin karatun da ake, suna jin shari'ar da ake gaya musu, shine as-sam'u. Aw na'qilu, ko muna aiki da hankalin da Allah ya ba mu. Ma kunna fi ashabis sa'ir, ba za mu zama cikin 'yan wuta ba. Saboda haka abin da zai ya jawo musu shiga cikin wuta shine sun yi watsi da hankalinsu, sun kuma yi watsi da shari'a da abin da ake karanta musu na littafi, abu kaza daidai, abu kaza ba daidai ba, kake duk sun sa kafa sun taki. To wannan shine ya ja musu yau gashi sun samu ci kansu a cikin azaba, sun yadda kuma su masu laifi ne a lokacin da yadda ba za ta yi musu amfani ba. Ba tarahu bi dhanbihim fasuhqan li ashabis sa'ir. To za mu ci gaba ko lokaci ya kare? To alhamdulillah, abin da muka faɗa da daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi na kuskure kuma ubangiji ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.